Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin da muke karanta muku littafin nan na Zuciyar Abdallah, wadda Ashabi Nasir ta wallafa. Sunana Hadiza Jinta, kuma ni ce nake karanta muku. Idan mai sauraro yana biye da ni a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne a daidai inda Ruma ta fito ta tarar da Samira da Samir suna musayan magana akan fitar da Samira take so ta yi, amma kuma Samir baya so. Har ta tsaya tana kallon su, daga nan ne kuma Samiran ta kama hanya ta fice ta bar su a gidan. To a nan ne muka tsaya, kuma yanzu za mu ɗora. Bayan wasu kwanaki, Ruma na zaune a pool section na gidan tana kallon ruwan ciki da iska ke kaɗawa. Tunanin rayuwarta take yi da zaman da take a gidan Samir. Ruma ta ɗan lumshe ido tana karanto abin da ta fuskanta a cikin gidan a ɗan zamanta. Samir mutum ne mai sauƙin kai, irin mutanen da sam ba su da damuwa, ba su san me suke so ba, kuma ba su san menene ba sa so ba. Ba su ɗau duniya da zafi ba, za ka iya ce mai dolo ma, musamman la'akari da yadda Samira ke juya shi tana gara shi. Samira kyakkyawar ‘yar gayu, iyayen ado, son zuciya, son kanta, gashi ba ta ragawa Samir ko kaɗan. Kuma duk abin da za ta yi sai dai ya mata magana cikin lumana da maslaha, tamkar bai da nashi ra'ayin, don ko ya faɗi ra'ayin shi ma baya yi mata, kuma dole ya haƙura ya bi nata. Ruma Sa'u ta sauke numfashi sanda ta zo nan a tunanin inda za ta iya faɗa a taƙaice. Abin da ta gane shine Alhaji Ɗan Ada da iyalansa suna juya Samir ne kamar wanda bai san right ɗin shi ba. Ya sa hannu ya miƙo mata lemon juice. Ruma ta ɗago ido tana kallon shi kafin ta ɗan saki fuskarta, ta saka hannu ta amshi lemon ba tare da ta ɗauke idonta daga kallon shi ba. Sai ta ce, "Ina yini?" Murya can ciki ya ce, "An yini lafiya, Momi." Ta yi ‘yar dariya don yana ce mata hakan idan ya so ya tsokane ta. Samir kam ba ruwan shi a nashi ɓangaren, shi ma tsananin tausayin Ruma yake yi don ya san ba ƙaramar sadaukarwa ta yi ba, kuma babu ɗiya mai gata da za ta yarda da wannan lamari. Bayan watanni 8, a hankali hawaye ke zuba daga kwarmin idonta, tana mai ƙanƙame hannun shi cikin raɗaɗi da zafin ciwo. Tana kwance kan gadon marasa lafiya, har an canza mata kaya, aiki kawai ya rage a fara, don likitoci sun tabbatar ba za ta iya haihuwa da kanta ba. 'Cause she is a virgin. Samir ya yi wani dogon tsaki ganin yadda tun ɗazu likitocin sai kame-kame suke yi. Ya ƙarasa gun ɗayansu da ya tabbatar shi ne babban don jin me ya hana a fara aikin, ko sai ɗan ya mutu a cikinta. Likitan ya ce, "Ka yi haƙuri, daman so mace ta yi mata ne, kuma tun ɗazu muke jiran zuwan." Zancen nashi ya katse saboda ƙarasowar da wata kyakkyawar likita ta yi. Da gani ka san yarinya ce, karatun ta yi da wuri ne kawai. Ta ɗan gyara zaman theatre dress ɗinta, sannan ta ce, "I am really sorry." Sai kuma ta kalli doctor, "An gama shirya patient ɗin?" Suka yi mata alama da eh. Daga nan suka wuce zuwa gun Ruma, wacce already she is set, kuma zafin ma ragu, an saka abu a tsakiyarta an raba jikinta biyu, inda likitoci za su yi aiki daban da kuma samanta. Likitoci sun ba wa Samir shawara ya zauna yana yi mata hira a haka har a kammala aikin, ba tare da doctor ɗin da ta yi aikin ta ga fuskar patient ɗinta ba. Baby girl aka ciro ma Ruma, santaleliya tubarakallah. Samir ya tsira bebin tashi ido, ta fi ɗebo kamannin Samira, duk da ta ɗebo nashi kamannin shi ma, amma ta ɗebo duk wasu kyawawan siffofin Samira, amma ita black beauty ce yanayin fatar Samir ɗin. Ya lumshe ido with coolness and calmness, yana mai sake gode wa Ubangijin talikai. Duk dolancin Samir, yana so ya hayayyafa da yawa, shi ma Annabi ya alfahari da shi. Ya tuna faɗan da suka yi da Samira akan ta yarda ta haihu, amma ta ce ita sam ba za ta yarda ba. Haihuwa ta ƙauyawa ce, amma ina mace kamar ta, ina haihuwa. Ya sauke numfashin shi kafin kuma ya maida idanun shi kan Ruma da ke kwance tana wahalallen bacci. Fuskar ta fayau, ta yi kyau sosai, very fresh, dan ta murmure. Murɗe ƙofar ɗakin aka yi aka shigo. Samir ya faɗaɗa murmushin shi ganin waɗanda suka shigo ɗin. Alhaji, maman Samira da kuma ita uwar gayyar, wato Samira. Dan tunda Ruma ta fara naƙuda ba su haɗu ba, dama Samir ne ke kulawa da hidindimun Ruma. Ko kallon jaririyar Samira ba ta yi ba, yayin da su Daddy kuma suka yi ta san barka da jaririyar, suna saka mata albarka. Bayan wasu watanni, Ruma ta buɗe idonta tana mai jin ciwo a jikinta sosai, ta yatsuna fuska daidai.
Nan nurse ta shigo tana mata sannu kafin ta faɗa mata abubuwan da ya kamata ta yi da waɗanda ba za ta yi ba. Ta ce kuma gobe da safe likitan da za ta karɓi haihuwarta za ta zo duba ta. For the first time Ruma ta ɗora idonta kan bebin da ya zauna a cikinta tsawon watanni 9. Da daɗi da ba daɗi Ruma Sa'u ta ɗan shafi kanta, kana ta ce, "Allah ya miki albarka." Tana mai tsananin jin ƙaunar yarinyar har zuciyarta. Samir ya kalle su cike da kulawa. Lokaci guda ya ji wani abu ya dasu a zuciyar shi wanda kuma yake jin zai sauya rayuwar shi in dai hakan zai faru. A nan asibitin ya kwana yana taimakawa Ruma da duk abin da take buƙata tamkar mijinta. Ita Ruma tausayin shi ma take ji sosai. Kashe gari Alhaji ya zo ya sanar da Ruma good news cewar ƙarshen watannin nan in Allah ya so daddynki zai dawo, komai ya kammala, ya murmure sosai kuma yana iya tafiya da ƙafafun shi. Ruma ta rintse ido tana mai jin daɗi a ranta sosai. Finally Daddy ya ji sauƙi bayan long treatment ɗin da ya sha mai ɗaukar lokaci wanda kamar ba zai ƙare ba. Ta kalli Alhaji tana mai godiya ga Allah cikin ranta, don ba ƙananan kuɗaɗe Alhaji ya kashe kan rashin lafiyar Daddy ba. Duk suna nan cikin ɗakin. Alhaji ya miƙe yana sake mata hannu kafin ya wuce. Samir ya fita ya raka shi. Ruma Sa'u ta yi shiru tana ƙissima abubuwa iri-iri a ranta game da tata rayuwar. Aka murɗe ƙofar ɗakin aka shigo, wanda a zaton Ruma Samir ne ya dawo, amma sai ta ji muryar mace. Ta ɗaga kanta tana kallon doctor ɗin da ta shigo, cak ta tsaya ba tare da ta ƙaraso gun patient ɗin ba. Ruma da ke kishingiɗe ta soma ƙoƙarin miƙewa tana sake kallon likitan. Kallon kallo suke yayin da idanun likitan suka kawo ruwa. A hankali Ruma ta furta, "Kamar na san ki," ta faɗa tana son tuno inda ta santa. Hawaye da take riƙewa ne suka wanke fuskarta, bakinta sai kakarwa yake, haka ma jikinta. Ta ɗaga hannunta da ke rawa da ta nuna Ruma da yatsanta, sai kuma ta ƙarasa da gudu ta rungume Ruma tana mai ƙara sautin kukanta. Yanzu kam Ruma ta tuna inda ta santa. Murya can ƙasa Ruma ta ce, "Mufida," ta faɗa tana mai nuna alamar tambaya, sai kuma ta breaking hug ɗin tana sake kallon likitan kafin ta kamo fuskarta da hannu biyu cikin bayyanannen farin ciki da fuskarta ta kasa ɓoyewa. "Mufida, ke ce?" Mufida ta gyaɗa kai tana shatarar da hawaye. "Ni ce Ruma Sa'u, bestinki Mufida ce." Ai Ruma sai ta sake rungume ta tana mai jin daɗi a ranta. "Ashe za mu sake haɗuwa, Ruma." Ruma ta share wa Mufida hawayenta. "To menene abin kuka?" Sai ta sake kallon ta kamar mai neman wani abu. Ta ce, "Kar dai ki ce likitan da ta karɓi haihuwata." Mufida ta yi ɗan murmushi, "Ni ce Ruma." "Kina nufin kin yi aure, Mufida?" Ta gyaɗa kai, "Eh, da yaro na ɗaya ma." Sai kuma ta yi shiru tana nazarin Ruma tana sake mata kallon tuhuma, sannan ta ce, "No, Ruma, baki yi aure ba." Ruma ta dube ta da mamakin ya aka yi ta san hakan. "As far as I know, patient ɗin da na yi wa aiki ba matar aure ba ce, an yi mata artificial ne kawai ta haihu and she is a virgin. Shi yasa muke ganin ba za ta iya haihuwa ba. Muka sauƙaƙa mata muka yi mata aiki." Sai ta sake yin shiru tana kallon Ruma da ta maida kallonta zuwa gefe tana mai haɗiyar abu mai ɗaci. A hankali Mufida ta ce, "Ina Abdallah? Me ya faru bayan rabuwar mu? I can see there is untold stories. Ki faɗa min please, Ruma." Ruma ta yi shiru tana jin wani raɗaɗi a zuciyarta. Mufida ta kasa haƙuri ta ci gaba. "Ke ma kin zama doctor? Mun cika burinmu? Ina Daddy, ina Mommy? Na ga kin canza kamar ba ke ba." Take Ruma ta fashe da kuka. Mufida ta yi shiru tana kallon Ruma, she knows akwai wata a ƙasa. Ko kallon Ruma ka yi zaka san bata cikin farin ciki, bata walwala, ta canza, ba haka skin ɗinta yake ba. Ba kamar waccan Ruma 'yar gayu, 'yar Mommy da Daddy. Mufida ta shiga aikin lallashi kafin da ƙyar Ruma ta yi shiru, nan ta soma amayar mata da yadda rayuwarta ta sauya cikin shekarun da suka gabata bayan rabuwarsu. Mufida ta narke kuka wiwi kamar ba likita ba. Tausayin Ruma ya lulluɓe ta. Ruma ba ƙaramin daɗi ta ji ba da ta yi kukan, sai ta ji kamar an ɗauke duk wata damuwarta ne da ta ga Mufida. Sai da Ruma ta daɗe tana lallashin Mufida kafin ta haƙura. Nan ita ma ta sanar da ita yadda rayuwa ta tafi bayan tafiyar ta Kaduna. Mun koma Kedi cikin family. A nan na ci gaba da karatuna. Na yi medicine a nan ABU Zaria. Tun kafin na kammala na samu miji na yi aure. Ya ci gaba da ɗaukar nauyin karatuna kasancewar shi mai son karatun sosai. With all his support, da taimakon Allah na kai ga matsayin da nake Na haifi yaro na ɗaya, shekarun shi 3 yanzu. Ba kaɗan ba Ruma ta ji daɗin yadda rayuwar Mufida ta kasance. Mufida ta ce, "Ko ina Abdallah yanzu?" Bayan Mufida ta duba Ruma ta ga babu wasu complications, don haka ta ce gobe za ta rubuta mata sallama, kafin nan za ta yi wa mai gidanta magana, in ya so Ruma ta zauna a gidanta kafin Daddy ya dawo. Sai bayan isha'i suka rabu, Mufida kamar kar ta tafi. Tun sanda Samir ya je raka Daddy bai dawo ba har zuwa yanzu. Ruma Sa'u ta ɗauki baby ta ɗora kan cinyarta tana ɗan lallashinta kaɗan saboda tashin da ta yi daga bacci tana rigima. Feeding ɗinta ta soma yi, babu daɗewa kuma ta koma bacci, ba ta da rigima har bacci ya kwashe Ruma bata ji shigowar Samir ba. Haka sanda ta tashi da safe ta soma tunanin me ke faruwa. Ƙarfe 7 na safe sai gashi ya shigo, ko alamar wanka babu a jikin shi, dan tun kayan jiya ne bai canza ba. A lokacin nurse sun taimaka Ruma ta gyara jikinta, sun gyara bebin ma. Yanayin yadda Ruma ta gan shi ya tabbatar mata ba lafiya ba. Ta ce, "Abban baby, me ya faru?" Ya zauna yana ɗan goge gumi a hankali yana sake maida numfashi ya ce, "Samira ce babu lafiya tun jiya. Nan ake ta faman test a gane me ke damunta har dare, sai daga baya likitoci suka gane bayan hutun da ta sha ashe ta saka aka cire mata mahaifarta kwanaki, shine likitan ya haɗa har da ƙodar ta ya cire, ya saida guda ɗaya, ɗayar kuma ashe ba lafiya ne da ita sosai ba. In ta yi mai magana sai ya ce mata ba wani abu, za ta warware, hakan na faruwa. Sai yanzu da ciwon yayi yawa har ya sa ta suma, da sambatu muka kawo ta asibiti aka gane me ke faruwa. Ina cikin asibitin nan amma ɓangare daban, kuma na shigo ma can dare na tarar kin yi bacci." Tunda ya fara jawabi Ruma ta zuba tagumi tana kallon shi. Ita ku Samira wace iri ce haka? Me yasa za ta yi wannan aika-aikar? Doguwar ajiyar zuciya ta sauke kafin ta ce, "To, Allah ya bata lafiya." Samir ya kalle ta, idanun shi sun yi ja, ya ce, "Ruma, Samira ta cuci kanta, iyayenta sun shagwaɓa ta, yanzu ina amfanin irin haka? Dan Allah mene Samira ta rasa?" Ya ƙarasa maganar muryar shi na rawa, sai ya miƙe ya fice da sauri. Ruma ta girgiza kai kawai. 8 na cika sai ga Mufida, fuskar ta wasai kamar gonar auduga. Ruma ta yi dariya, "Irin wannan sammakon haka ba dole na ba tunda ina da patient." Ta ƙarasa ta ɗauki baby tana kallon ta. "Yanzu ya za a yi da bebin nan? Zaki ba su ne in an sallame ki?" Ruma ta yi murmushin takaici mai ciwo. "Ba na son rabuwa da ita Mufida, amma babu yadda zan yi, yarjejeniya ce muka yi da su, dole na ba su ɗiyarsu." Mufida idonta ya kawo ruwa. Ta san zafin da Ruma ke ji, abu ne mai wahala a raba ɗiya da uwa. Dole za ta ji zafi ko don kwanciyar da baby ta yi a cikinta na watanni 9. Kuma gashi baby irin yara ce masu mutuwar shiga rai. In aka ce kyakkyawa ma to lamba ɗaya, irin African beauty ɗin nan. Mufida ta rubuta wa Ruma sallama amma bata tafi ba, sai da ta jira dawowar Samir. Suna ɗakin Samir da Alhaji suka shigo, kowannensu fuskar su babu walwala da tarin tashin hankali a rubuce. Mufida ta yi musu bayanin an sallami Ruma kuma gurinta take so ta zauna kafin Daddy ya zo. Babu wani musu don Ruma ta ce musu ‘yar uwarta ce. Samir ya ce, "Ruma Sa'u, ki tafi da baby ɗin tunda Samira bata da lafiya kuma ke yafi dacewa ki kula da ita. Ko ma menene daga baya a yi." Mufida ta ce da Ruma ta bari ta sake warwarewa sai ta dawo duba Samira, tunda yanzu tana kan treatment ne, ba lallai a batta ta ganta ba. Da wannan shawara suka tattara suka koma gidan Mufida, inda Ruma Sa'u ta ji daɗi sosai da suka bar mata baby for the time being. Kwanan Ruma Sa'u 3 a gidan Mufida, ta murmure abinta, ta sake kyau, tana samun kulawa sosai kuma tana gyara jikinta yadda ya dace ɗin. Sai da ta yi sati 2 sannan ta shirya zuwa duba Samira saboda yadda ta ji Samir na faɗin rikicewar jikinta. Kullum babu sauƙi, sai dai a sake gano wata sabuwar barakar. Tare da Mufida suka fita tunda duk asibiti ɗaya ne, sai dai bambancin ɓangare. Mufida ce ta riƙe mata baby. Bayan sun je ta ce da Ruma za ta je ofis tukunna ta wuce, kawai za ta same ta a can. Tare da baby Mufida ta tafi abinta. Ruma kuma ta wuce inda aka kwantar da Samira. Injina ne a jikinta, kana kallon ta kasan tana jin jiki. She is unconscious most a time. Ruma ta tsaya daga bakin ƙofar gilashin tana kallon ta kawai. Samir da Alhaji da Hajiya duk sun koma, duk za su je su dawo, iya nurse aka bari kawai. "Sannu, Allah ya ƙara sauƙi," shine abin da kunnuwanta suka jiyo mata, ba kuma wai maganar ce ta Ja hankalinta ba, a'a, cool voice ɗin ce ta ja hankalinta, wacce take ganin kamar ba za ta iya manta ta a kanta ba. Cikin rashin tantancewa ta ɗan juya zuwa inda ta ji voice ɗin tana fita. Mata da miji ne a zaune, matar ta kwantar da kanta a kafaɗar shi, shi kuma sai jera mata sannu yake. Lokaci guda numfashinta ya ɗauke sanda idanunta suka sauka kan fuskar mijin. Ta yi azamar juyawa, jiri ya ɗebe ta, ta soma ganin bibiyu. Saurin dafa bango ta yi, sannan ta samu kujera kusa don ƙafafunta ba za su iya ɗaukar ta ba. Daina jin komai ta yi na wasu lokuta, ta kuma daina gani, haka gaba ɗaya ƙwaƙwalwarta ta daina aiki. Dan da a ce zaka kwaɗa wa Ruma mari a lokacin ma ba za ta sani ba. Da ƙyar ta jawo numfashinta, ta yi ajiyar zuciya mai ƙarfi da ta ji kamar za ta fito da zuciyar tata. Sai a lokacin jinta da ganinta suka dawo. Ta soma jin 'yar hayaniyar mutane da ke zirga-zirga a asibitin. Haka kuma kunnenta ya jiye mata abin da wani likita da ya zo wucewa ta gurin su. "A Dr. Abdallah na amarya, da kanka ka rako madam?" Kamar wucewar second haka nata hawayen ya zubo. Abdallah, likita, amarya. Mixed feelings. Zuciyar Abdallah wani ciwo ta ji mai zafi a ƙirjinta. Ta yi saurin dafe ƙirjinta tana mai karanto sunayen Allah a hankali. Sai kuma ta ji hawaye mai ciwo ɗan siriri ya zubo mata. Shekaru kusan 11 kenan bata gan shi ba. Ya sauya, ya canza gaba ɗaya. Wannan ɗan gayu ne ba tare da wata wahala a tattare da shi ba, kuma kyakkyawa ne. Sai dai duk wannan ba zai hana ta gane shi a matsayin Abdallanta ba. Abdallan da ta ɓata lokuta tana jiran haɗuwarsu. Abdallan da ta yi rejecting so many proposals saboda shi. Ta ƙi amincewa kowane ɗa namiji. Yau Abdallah ne ya ma manta da ita, ya aure. Shi namiji ma ba mace ba. Tafukan hannayenta biyu ta sa ta rufe fuskarta. Ya ilahi, tana mai jin mixed feelings. Feelings of finally meeting Abdallah. Can you imagine the happiness, the joy, the expectations? On the other hand, the disappointment of seeing him with another woman. Wacce ko kallon fuskar ta Ruma bata tsaya ta yi ba. Terrible feeling, heartbreak. Ji ta yi an dafa ta. Ruma Sa'u ta ɗago tana kallon Mufida da baby wacce ke nannaɗe cikin shawl fari ƙal. Ruma da tuni hawayen sun ƙafe, babu walwala sam a fuskarta. "Dama wai baki shiga ciki ba? Kika tsaya a nan?" Ruma dai bata ce komai ba. Mufida ta kalli gurin, "Ai ban san kyawun gurin nan ya kai haka ba, da yake ban taɓa shigowa ba." Ruma dai bata tanka ba, dan bata ma san me take cewa ba. Mufida ta ja hannun Ruma suka yi hanyar shiga ɗakin. Ruma ta juyo zuwa gurin da ta ga Abdullah ɗazu, amma yanzu sai bata gan shi ba. Babu kowa ma a gurin. Haka take ta waige-waigenta har suka shiga ɗakin. Kokwanto ne ya fara shiga kanta, ko dai ba Abdullah ta gani ba? Ko dai idanunta ne yake mata gizo? Ta san Abdallah da ya ce ita ce zuciyar shi, ba zai ci amanarta ba. Da wannan ta samu hankalinta ya kwanta. Amma wani ɓangare na zuciyarta ya ƙi yarda bata ga Abdallah ba. Suna shiga ɗakin, Samira ta buɗe idon a wahalce, tausayinta ya rufe su kaf. Nurse ta miƙe don kiran likita, amma Samira ta riƙe ta alamar kar ta kira likita tukunna. Murya can ƙasa ta ce a nuna mata baby. Mufida da ke riƙe da baby ta matsa wajejen fuskar Samira, ta buɗe baby ɗin da ke bacci. Samira ta lumshe ido gami da ɗaga hannu. Da ƙyar ta shafi fuskarta. "Na bar miki ita Ruma, Allah ya yi mata albarka, ni kuma Allah ya yafe min." Hawaye masu ɗumi suka gangaro a idonta, cike da nadama mai tarin yawa. Sai kuma ta saki nurse ɗin da ta riƙe hannunta. A hankali nurse ta fita don kiran doctor. Ruma ta ƙarasa gunta, "Ki yi shiru Samira, ki daina kuka, cuta ba mutuwa ba ce." Idanunta akan Ruma kawai tana kallon ta. Basu ankara ba sai ji suka yi injinan sun soma wani ƙara wanda ba sa yi. Ruma ta soma tattaɓa Samira tana mai kiran sunanta. Mufida kuma ta yi waje neman likita. A hanzarce suka shigo da likitan da nurse da Mufida suka yiwo kanta gaba ɗaya. Sai bayan ciwon Samira ya lafa ne su Samir suka shigo kamar haɗin baki dukkansu a lokaci ɗaya. Yana shigowa ya ƙarasa gun baby, ya amshe ta, ya rungume ɗiyar tashi. Nan ya yi mata huɗuba, ya saka mata suna Ruma Sa'u. Mufida da Ruma sun ji daɗin sunan da ya sa wa bebin. Sai yamma Ruma da Mufida suka kama hanyar komawa, suna yi wa Samira fatan samun sauƙi. Suna fitowa shi ma yana fitowa, kamar an ce Ruma ta kalli inda yake, ta kalla kuwa ta hango shi tare da ita. Kenan idanuna ba ƙarya suke min ba, da gaske wancan Abdallah ne. Jiri ne ya soma ɗibarta, bata san sanda ta yi ƙasa ba. Mufida ta yi saurin taro ta tana faɗin "Subhanallah." Nan da nan nurses suka kawo agaji. Abdallah da ke ƙoƙarin shiga mota ya dubi Halima da har ta shiga motar ya ce, "Ɗan jira ni, kin ga wata ta faɗi kuma ina ga patient ce." Ya ƙarasa maganar yana ajiye Lab coat ɗin hannun shi a motar. Kana ya ƙarasa da sauri inda ya ga ana taimakawa Ruma. Nurses ya umarta su kawo gadon ɗaukar marasa lafiya. Sai a lokacin ya samu ƙarasawa inda patient ɗin take saboda yadda mutane suka rufe ta. Baby na kafaɗar Mufida, ita kuma Ruma na kwance har zuwa haƙarƙarinta na kan cinyar Mufida. Da ta zaman dirshan a ƙasa tana ƙoƙarin gane mene ya samu Ruma. Lokaci ɗaya haka Abdallah bai ga fuskar su ba duka saboda yadda Mufida ta duƙa tana duba Ruma yasa ta kare fuskar Ruma. Sanda aka kawo abin ɗaukar Ruma, Abdallah ya sunkuyo kaɗan ya ce, "Kawo bebin na riƙe miki." Ba musu ta miƙa mai, sannan ya je gefe da taimakon nurse aka ɗora Ruma kan gadon aka yi ciki da ita. Mufida ta bi su, Abdallah na bin su a baya. Tsam Abdallah ya kama bebi ya riƙe yana mai jin tsananin ƙaunarta. Ba ɓangaren Mufida ba ne kuma ba ɓangaren su Abdallah ba ne, hakan ya sa Mufida ta tsaya daga waje tunda ba file ɗinta ba ne. Ganin an shiga da Ruma ɗakin taimako ya sa ya ɗan tsaya daga baya ya buɗe fuskar bebin ɗan ya zuba mata idanu. Kallonta kawai yake kamar ya haɗiye, bai ma san ta ƙaraso ba sai ji yayi ta ce, "Ba ni ɗiyata, malam." Ya ɗago da sauri amma sai ya ga ta juya. Likita na mata bayani game da Ruma. Ya sauke numfashi yana kallon bebin, bai ankara ba ya neme ta ya rasa. Ya ware idanu yana dube-dube, yanzu fa ya ganta a nan amma har babu ita. Ya gama waige-waigen shi amma bai ganta ba. Dabara ce ta faɗo mai kasancewar ya ga fuskar likitan da suke tare, ya nufi hanyar ofis ɗin shi. Yana kan kujera a zaune Abdallah ya shiga. Bayan sun gaisa ne likitan ya ce, "Doctor Dr. Abdallah, ina ka samo baby, ko madam ta haihu ne?" Abdallah ya ɗan yi yaƙe kafin ya mai bayanin wace yake nema duk da bai ga fuskarta ba. Doctor ya riƙe kai, "Oh, Dr. Mufida ce, iyayen shiririta. In ba shiririta ba ya za ta mance baby a hannun stranger? Zauna ka jira ta ko kuma ka bar min bebin, za ta dawo nan da mintuna kaɗan." Abdallah ya kalli bebin sannan ya ce, "Zan jira ta." A hautsine Mufida ta ƙarasa ɗakin tana duban Ruma da ke kwance kan gadon marasa lafiya. Ta zuƙe lokaci ɗaya. Ruma ta buɗe limsasshen idanuwanta ta kalli Mufida da duk ta rikice. "Ruma, likita ya ce jininki ya hau. Mene ya same ki? Dan Allah ki faɗa min me ke damun ki?" Ruma ta lumshe ido tana karanto siffofin Abdallanta a yanzu. A hankali ta soma faɗin, "Dogo, fari, mai kama da Abdallah, ɗan hutu, amma yana da mata." Mufida ta canja fuska cikin rashin gane inda zukatanta suka dosa. "Me kike nufi kenan?" Ruma ta sake buɗe ido kamar ƙiftawar ido, hawaye ya zubo shar. Mufida ta zauna ta kamo hannayenta. "Ruma Sa'u, ki faɗa min menene? Dan Allah, me ke damun ki?" Ruma ta dafa kafaɗar Mufida ta ce, "Kin san dai babu abin da zan ɓoye miki ko? Babu abin da baki sani game da ni ba. Ki bari na tabbatar tukunna sai na sanar da ke, please." Mufida ta gyaɗa kai kurum cike da damuwa. To mai sauraro, a nan ne za mu dakata, sai kuma ku biyo mu a cikin shiri na gaba don jin inda za mu ɗora a cikin wannan littafi na Zuciyar Abdallah wadda Aisha B Nasir ta wallafa. Sunana Hadiza Jinta.